La France s'est construite sur le sang des Africains. La France a été construite avec le sang des Africains. L'Afrique a payé plus fort pour le confort de l'Occident. Le passé colonial ne peut être effacé par le silence. L'Afrique a payé le plus fort pour le confort de l'Occident. Vous parlez des droits de l'homme, mais vous avez nié notre humanité. Vous parlez des droits de l'homme, mais vous niez les nôtres. Le passé colonial ne peut être effacé pour le silence. La mémoire de l'Afrique n'est pas abondante. L'histoire africaine ne sera pas bondée.
Tabbat zalunci za ya mutu a lokacin da mutane suka fahimci ƙarfin da yake cikin zuciyarsu. Muna tashi ne saboda mu karya shinge na bauta har abada, saboda mu kafa ƙasarmu, saboda mu kafa mutuncinmu, mu kare mutuncin ƙasarmu, ko da ya kasance ba za mu rayu ba, saboda wasu wa'anda za su zuwa baya su rayu. Idan kuka tashi daga cikin zuciyarku saboda ku kare mutuncin ƙasarku, to wanda yake mulkin mallaka za ya gane cewa lalle rana ba tana fitowa duniya ne ba saboda a bauta mata, face ita da kanta abu ce wadda Allah ya halicce ta, tana buƙatar ta bauta ma Allah. Duka wanda yake so ƙasarsa ta ci gaba, to dole zai kasancewa mutum mai sadaukarwa, ya ba da rayuwar shi a kan ƙasarsa, sannan kuma dole ya kasance mutum ne mai gaskiya. Muna shan wahala sosai, amma ba za mu sake zama bayu a cikin ƙasarmu ba. Ƙarfin zuciya da kishin ƙasa su ne babban makami wa'anda suke da ƙarfi wajen kawar da mulkin mallaka da zalunci. Duka wanda ya rasa kishin ƙasa, to ya rasa rayuwarsa. Muna yaƙi ne saboda ƙasarmu, saboda mu rayu cikin inci, mu rayu cikin mutuncinmu, ba don wai mu rayu cikin bauta ba. Duka wani mutum wanda ya yi taurin kai, sannan kuma ya yi zalunci, sannan kuma yana tunanin cewa za ya ci gaba da mulki na danniya na zalunci a ƙasashenmu, to sai ya faɗi wata rana. Kishin ƙasa ba wai kalmomi ba ne kawai, a'a, kishin ƙasa aiki ne tuƙuru sannan da taimako a cikin zuciyarmu. Allah bai kawo mu wannan duniya ba saboda mu zamanto bayu daga cikin wasu bayu nashi. Kawai Allah ya kama a cikin wannan duniya ne saboda mu bauta mishi, kuma mu bauta mishi cikin incin kanmu da mutuncinmu da tsira da mutuncin ƙasarmu, ba wai don mu zan bayan wasu ƙasashe ba a duniya. Idan ana neman incin kai, ka kasance kai baka da gaskiya, to sai ka yi shiru, babu wanda zai jin maganarka.